Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Manuniya. A yau za mu nuna muku yadda wata baiwan Allah ta tsinci kanta a wani hali, mummunan hali, mawuyacin hali, inda a cewar iyayenta wa'yansu suka yi sanadiyyar jefa mata mugayen baƙaƙen aljanu. Sun wahala ƙwarai da gaske gurin neman magani. To amma da ƙarshe cikin rahamar Ubangiji Allah ya haɗa su da wani malami wanda kwanakin baya can mun kawo rahotonsa, wato Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Ko da Salinga TV muka samu labari, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, nan da nan muka sheƙa gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, inda muka iske shi a yayin da yake ainihin yi ma ita wannan baiwa Allah magani. To bayan an kammala, ta dawo cikin hayyacinta, muka ainihin zanta da ita. Yanzu za ku ga hirar da muka yi da ita da mahaifiyarta da kuma yar mahaifiyarta, kai har ma da ƙaninta. Sannan daga bisani kuma ku ji irin bayanin da shi Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Na same ki a nan gidan Baiwa daga Allah. Me ke damun ki?
Gaskiya ne ban ce ga abin da ke damun ba, iyakaci kawai ina jin da ga yanayin jikina sai a hankali.
Sai a hankali?
Eh, sai dai riƙa jin motsi haka, sai kuma yawan mafarkai da nake wangi.
Allah sarki. Tun yaushe kike fama da wannan lalura? Tun yaushe kike fama da wannan lalura? Tun yaushe kike fama da wannan lalura?
Gaskiya ya kwana biyu ana gobe zan fara wannan lalura, gaskiya na yi mafarki. To tun daga nan kuma shikenan na samu lafiya.
An ce kuma wada idan namiji ya zo kusa da ke ba kya so namiji ya zo kusa da ke, me yasa?
Eh?
An ce idan namiji ya zo kusa da ke ba kya so namiji ya zo kusa da ke, me yasa?
Ba
Ba kya son namiji ya zo kusa da ke.
Ni ma ban sani ba, kawai ina sai in ji gaba na yana yawan faɗi sosai. Kuma da zarar mutum ya zo gurina sai in ji gaba ki ɗayan hankali na ya tashi.
Amma kin san an kawo ki nan?
Eh, na san an kawo ni nan.
To lokacin da aka kawo ki da yanzu, yaya yanayin jikin naki?
Eh, jikina yanzu alhamdulillah.
Akwai bambanci sosai ke.
Eh, ba na samu sauƙi.
Mun zo mun iske ki a nan gidan Baiwa daga Allah mai maganin aljanu. Me ya kawo ku?
Wallahi ina tare da yarinya, rashin lafiya, ba ma bacci, ba mu sukuni, ba mu yinda iza hankalinmu zai kwanta. Ko yara na sun dawo aiki, ma'aikata ne, amma su ba su da sukuni.
Yarki ce ta cikinki?
Ni na haife ta.
Me ke damunta?
Mutanen nan.
Tun yaushe take fama da shi?
Yanzu dai ta tashin su sosai wata 3 kenan.
Amma tun yaushe kuka lura tana da wannan lalura?
Wallahi wata 3 kenan.
Masha
Sun ce ba su taɓa haurowa suna mata haka ba, sai dai a lokacin tana yarinya, duk ƙarfin yarinya sai ta buge ta. Ba za ta raga ba, a yi mata haka ta koma. Kuma ba ta raina na gaba da ita, amma ita ba ka yi mata haka ta koma.
To.
Yawwa, kuma saukakkiyar Kur'ani ce.
Masha Allah.
Kuma makaranciyar boko ce. Ta gama MCE, takardunta lafiya. Insha Allah.
To ɗan gaya mana wayansu ɗabi'u take yi kafin ku kawo ta nan. Kamar na ji ɗazu kina cewa ko ƴan uwanta maza ba ta so.
Eh, ƴan uwanta maza idan suka zo ɗaki na ko jikoki sai ta burkice, sai ta shiga ɗaka, sai ƙara, sai ihu, sai mazan nan sun fita. Ko baƙi aka yi mun zo ɗaki na, ina da bayyanar jama'a, ina da jikoki kamar waɗannan manya, ni na haifi iyayensu, to ba su da izini su zo ɗaki na, sai ta birkice. Yanzu hankalinta zai kawo, a rasa ma inda za a yi da ita. A kwana ba bacci, a kwana ihu, a kwana ihu, suna magana wa yake turo ku, hatta ma fasalinta ma ya zama na hauka. Eh, kukan kare ba abin da ba a yi ba.
Ita ɗin?
Eh, an ce wa ya turo ku, turo mu akai. Amma ita ya mafarki da ita to da eh ana yaƙinin haka ne, saboda sun faɗa da bakin su, sun sake sun faɗa, turo su aka yi, kuma an ba su kaza, an ba su abubuwan da suke so na buƙata. Mu ko ba za mu iya ba.
Da yawa ba a samu sauƙi ba?
Eh. Mun je wurare da yawa, gaskiya ban samu sauƙi ba, sai dai a kwana ɗaya, wasu da ma ba za a kwana ɗaya ba ko biyu, shi kenan abu sai ya sake dawowa sabo.
To amma yanayin shi aikin da shi wannan bawan Allah ya gudanar a gaban ku, yaya kuke ganin bambancin shi da sauran?
A ba ganin haka ba, a gaskiya ba mu taɓa ganin bambanci da bambanci sosai. Ya kace a yi karatu ko kuma wani.
Eh, A yanda mahaifiyarta ta faɗa, zai yi kimanin wata 3 tabbas. Tashin dai abun haikan.
Bayan ta dawo gida kenan daga gidan mijin ko tun tana gidan mijin abin yake?
Tun tana gidan mijin abin yake taɓa ta. To sai ana ganin abin kamar wasa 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 haka.
Baƙin mijin ma take gani.
To abun har ya zanto ya zama ya tire.
Ɗazu na ji Malam Baiwa daga Allah yana maganar ƙadangare a bayi, kuma kuka tabbatar akwai.
Eh.
Eh, tabbas.
Haka ne.
Tana cewa ga ƙadangare a bayi.
Yana mata magana, eh.
Sai ya tsaya an ta je yin wanka haka ko kuma ta zaga ta tsuguna, to zai zo ya tsaya sai ya riƙa mata magana.
Ku kun gaya mishi akwai ƙadangare a bayin ne?
Shi ya faɗa.
Ba ku gaya mishi ba? Kawai dai hararowa ya kuma ya faɗa.
Eh. To abin da ke wanzuwa ne dai duka a nan. To kuma amma alhamdulillah mun gode wa Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin.
Allah ya yanke mana wannan wahala. Don ana fama da ubanta ba lafiya.
Wallahi alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikanin gaskiya mun ga aikin da malam yayi akan ita Aisha. Gaskiya ba mu taɓa ganin ma irin wannan ba, irin abin da muka gani a yau. Mun je wurare da dama, amma sai dai in muka je da kwana ɗaya, kwana biyu, sai ka ga abin ya sake dawowa. Abin ya dawo ma ɗanye kamar ma yanzu abin yake. Ihu ba kwanciyar hankali, duk wanda ya je wurin aiki ma har kuka ma na yi saboda irin wannan lalura da take fama da shi. Nakan dawo aiki ka same ta cikin wannan halin, ka tafi ka bar ta a cikin wannan halin. Ba wani daidai da sakan ɗaya ba ma ta samun sauƙi kwata-kwata. Sun dinga zuwa kenan, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Mu ta wato addu'o'in da Allah ya ba mu mu yi har ma ka gaji ma ka rasa ma me za ka karanta mata saboda wato addu'o'in ka ma da kai abin da Allah ya hore maka kayi. Magani dai a bata, abin su tafi su dawo, su zo su yi ihu, su yi barazana ma, ni nan har barazana ma sun mun za su kashe ni. Menene ni nake mata shishigi. Da na zo na ba da labarin cewa na ga Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, ya kamata mu yi ƙoƙari mu kai Aisha wajen, insha Allah muna ganin cewa za a samu. A YouTube na gan shi. Sai na ce ya kamata a kawo ta gurin Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, mu gwada mu ga abin da Allah zai yi. Shine muka yi shawara aka ɗauko ta, yanzu muka kawo ta kuma mun ga wato ikon Allah.
Kai ma kana kallon Salinga TV kenan?
Eh, nakan ɗan kalla hakan nan, nakan shiga YouTube ɗan yi abin da zan yi, na gan shi a ciki. Shine na ɗauko number shi na kira shi, sai yake ce min ga inda za mu same shi. Shine muka taho yanzu muka kawo ta. Kuma wannan ƙadangare take cewa tana gani, tabbas tana ganin shi. Ni ma na gan shi.
Amma ku ba ku gaya malam cewa tana ganin
Gaskiya ba mu gaya mishi ba. Na yi mamaki ma da na ji yanzu ya faɗa. Da wasu abubuwa da ya faɗa da wasu ba Hausawa da kuma akwai wanda ba Hausawa ba ma a kanta. Tabbas haka ne. Dan wani zai zo ba iya turanci, turanci ba ya muku Hausa. Har ma mai ta rigima da shi ya ce shi baya jin Hausa, shi turanci yake ji. Mu yi bakin ƙoƙarin mu dai har Allah, in Allah ya so zai ga ɗan tafi.
Akramakallah, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, ɗan asalin garin Kano ma amma mazaunin Kaduna. Muna maka barka da warhaka.
Yauwa, dan uwa, ina gajiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
A mun zo mun same ka kana wani aiki akan wata mata mai abin al'ajabi. Menene ke me ya same ta?
Eh, akwai matsaloli na ciwo na iskokai a jikinta. Kuma aljannu kuma masu tsaurin gaske. Suna takurawa. Tana samun matsala, ba ta bacci. Namiji ko yaro ne ƙarami bai iya matso ta. To balle har a nemi aurenta. Anytime, kowane lokaci. Aljanun ba guda ba, da yawa da yawa da yawa da yawa. Wannan ya ce ya aure ta, wannan ya ce ya aure ta, wannan ya ce ya aure ta, wannan ya ce ya aure ta. Don haka nan in namiji ne, ko ɗan ƙarami ne, ba zai iya matso ta ba. Sai zaka ta tashi ta bar shi. Ta bar cike da Allah kuma mun yi attacking na aljanun, mun tsaye da su, mun dakatar da su, kuma mun kore su.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Na zanta da mahaifiyarta, ta nuna min cewa sun tafi gurare da dama.
Na'am.
Wani gurin in aka tafi kafin ma su isa gida abin sun dawo, wani kuma aka kai su gida kwana ɗaya biyu sun dawo.
Haka ne.
Da makamantansu.
Haka ne.
Wani mataki kai za ka ɗauka tunda a cewar mahaifiyar ba su taɓa ganin inda aka musu aiki inda hankalinsu ya kwanta ba kamar a gurinka?
Eh, to ai ka san kowane bakanike da irin gyaran motoci da yake yi.
Haka.
Shi wannan aiki nawa ikon Allah ne. Ikon kowane bakanike Salisu Umar Salinga da irin motocin da ke gyarawa. Su kaga wani lokaci ayyukan in ba an tsaya yi takatsantsan ba, mutum bai iya ba sai ya ce ya iya. Mun san cewa ko wajena gaskiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda. Waɗansu kuma gaskiya aikin nasu ne, illa dai Allah ne bai kawo cin nasara a wurin su ba. To haka ni ma, ko da aiki na wani, in Allah Tabaraka wa ta'ala bai kawo cin nasara a wajena ba, babu yadda zan yi. Da haka ko menene da izinin Allah ake yin shi.
Ake yin sa. Amma mutum ya tabbata cewa eh lalle Allah ya hore mai wannan aikin wanda zai yi, ya san eh lalle Allah ba shi experience da kuma hikima da Allah ba shi na wannan aikin. So waɗansu gaskiya Allah bai ba su ba kuma sai su ce sun iya. To sai a san samun matsaloli, madadin mutum ya samu sauƙi sai ga ya zo ya ƙara ci gaba, ya ƙara ya kuce, ya ƙara lalacewa. So wasu kuma gaskiya aikin su ne. So amma Allah bai yarda musu ba, to ba da za su yi. To haka ko ni an zo wajena yan aiki na wani, in Allah ya yarda mutum kaga shi kenan, lokaci guda sai ga ya samu lafiya.
Na tsinkayi inda kake cewa an turo mata aljanu ne har ka ambaci kadangare. To a zantawa da ne da iyayen nata sun tabbatar min su ba su gaya maka maganan kadangare ba, amma kuma tabbas tana maganan kadangare, kuma a hiran da na yi da ita, ita ma ta tabbatar min cewa za ta ga kadangare yana mata magana. Kai ya aka yi ka gano haka ba tare da su suka gaya maka ba?
Eh to baiwa ce daga Allah. Ai ko ɗazu muna nan tare da su na gwadi musu wani abu wanda sun yi mamaki ya aka yi na san wannan abu. Ya aka yi na san wannan abu, sun ce musu a ga su samu damuwa, na riga na ga abun ni ai. Yawwa, hatta da ciwon da a cikin cikinta na riga na gan shi kuma na aikin shi.
Kuma an cire.
Kuma da izinin Allah. Kuma an dakatar da aljannun. Yan a daɗin ne kai kanka baka saka zauna nan wurin ba.
Ya ka iyayen suka ce bai sun zauna kusa da
Baka saka zauna nan wannan Salisu Umar Salinga ko ma daga ina ne abin ne hito, mu da mu yi tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba masu fama da irin wannan larurori lafiya. Sa'ilin nan kuma yana jan hankali ga abokanin zama auratayya da su yi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, su daina mai ƴan uwansu jefe-jefe. Domin na farko dai su kansu matan nan an ce ka yi mata ɗaya, in kana da hali aka ce ka ƙara biyu, in kana da hali aka ce ka ƙara uku, in kana da hali aka ce ka ƙara huɗu. To sai ya zama na a zuge mace cewa ta je wajen neman wani taimako don ta mallake miji da sauransu. To irin wajen zuwa wajen mallake mijin nan da sauransu aka je aka faɗa wajen boka boka nan, to sai ga sun ba da shawarwarin da ba su dace ba, ce a haukata kaza ko a yi kaza, a haukata abokin zaman ko kuma a lalata mata rayuwa, a tura mata wasu miyagun aljanu ta kasa zaman lafiya, ta ko ma wata mata haukace. Kaga zuwa wannan yare ai gaba take da hauka, ai gaba take ta hauka, ta yi ihu, ta bi daji. To me amfanin irin wannan yarinya dai? Na farko ga ta ma dace Alkur'ani mai girma, ba karatun boko nan ta ba karatun ta bakin gwargwado, ga ibada, duk da wannan lalura wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jabce ta da samu, cikin dare ba ta wasa da sallar dare. Iyayen sun ba da shi da haka. So kaga wannan abin ji daɗi ne, abin burgewa. Mace mai ƙoƙarin ibada, kuma shikenan kuma sai irin wannan kuma jidalai kuma su same ta. To in babu imani sai ga abubuwa sun zo sun lalace. To amma da yake ana addu'a ko wani lokaci, ana roƙon Allah, Allah ya kawo musu ƙarshen wannan al'amari. Aljanin ma da kanshi babban nasu yake cewa yau haƙarin ta ƙare tun kafin a zo jina, tun kafin a zo jina, tun suna hanya aljanin ke cewa yau ƙarshe ta ƙare. Ya san cewa Ya san inda za a je, kuma san cewa lalle aka yaɗuwa ba za ta yi kyau ba, kuma aka zo aka ɗin.
Ya san da za a je. Yawwa, wannan abun a ƙarshe nakan ga masu cire ma mutane aljanu sukan yi lalama, amma kai baka lalama.
Ani kamar ɗan dambe kamar ɗan dambe nake a fage.
Baka roƙon su.
Ban taɓa roƙon aljani cewa wai yi haƙuri kaza kaza, a kawai zo a gama kawai. In ka isa ka zo kawai a wuce wurin. In ya bige ni shikenan, in ko na bige su shikenan.
Allah.
Kawai kawai ya zan nemi lalama da shi? Ba na neman, ni ba taɓa, ni ga aiki na ba taɓa roƙon.
Amma na ga roƙonsa ake ana haƙuri.
Ba na To ni ba na roƙon aljani ni Alaji, kuma ban da wani guru, ban da wani lawa, ban da wani karhu, ban da wani magani sai na sha magani ko sai na wanka da wani magani. Kawai Allah ne bana abu na kawai da haka direct kawai aljani baure kawai. Waye kai? Ka jaye kawai.
Raɗe cewa kowa ya san cewa kai ma'aikacin kaki ne, ma'aikacin sarki, ma'ana police. To sai ake cewa saboda yanayin aikin nan naka kama ajiye aikin 'yan sanda. To yanzu ma shi kanshi aikin aljanu ma ba kai kake ba, wani yake yi. Duk da dai gashi mun zo mun ganin mu idanun mu, amma me zaka ce dangane da wannan?
To kai gaskiya mutane dai Allah shirya da su. Waɗansu dai kowane lokaci su samu su yi ƙarya ko su yi yaudara. Alhamdulillah, ni gaskiya ko jiya to ina jiya tun safe ina ofis har dare wajen aikin ɗan sanda. Tun safe har dare ban dawo gida nan ba sai cikin dare, sai da na dawo.
Ni ba haka ba ne.
Wallahi duk ƙarya ne. Ina nan tare da 'yan sanda.
Kuma magana aiki
Muna aikin ɗan sanda. Kuma sannan magana aiki nan na baiwa nan da Allah bani, to ai ko a cikin 'ya'yana ni ne Allah ba baiwa. Iyakacin su in ce masu su yi kaza, ku yi kaza. Da yake da kafin Allah kai 'ya'yana su taso, waɗansu cikin yarana, yaran aiki su nake cewa ku yi kaza. Yanzu kuma Allah ya kai inda 'ya'yana zan ce ku zo ku yi kaza. Don haka nan ina zaune zan ce yaro zo ku ɗauko kaza, ku zo ku yi kaza, ku yi kaza. A Salisu Umar Salinga, wannan aikin fa iko Allah ne, kuma ni Allah ba bai wannan. Ko yanzu kana ganin da ka zo wannan aikin da ruwa ne aikin. Ruwa wannan da su ne aikin. To menene a ciki? Da haka in Allah baka, wato mutane su yi tsoron Allah. In Allah baka ya baka, in bai baka ba kawai bai baka ba. Ni kuma duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya rubutu ya kaddarta cewa ni ne sanadin ya warke, wallahi zai warke. Sai dai wanda Allah tabaraka ta'ala bai kaddarta cewa ni ne sanadin samu sauƙi ba. Don haka nan mutane su daina wasu ƙararraki ko wani hasada ko wani shirme, wani abun da mutum bai dace ya faɗa ba sai zo ya faɗa. Wannan aiki na ɗan sanda, alhamdulillah rabbil alamin, su kansu manya na sun san ina nan tare da su. Abokan aiki na wanda muke mai ɗaya duk sun san ina nan tare da su. Kuma su sauran jami'ai na jami'an tsaro da suke irin wasu wurare, Abuja da sauransu, manya kenan waɗanda sun san ina tare da su, kuma sun san cewa har yanzu ina nan tare da su, ban aje aiki na ɗan sanda ba. Tare da fata da mu da su duka, Ubangiji Allah sa mu gama dai da wannan aikin lafiya. Misalin na kuma shi wannan aiki na baiwa, shi ma Allah tabaraka ta'ala sa mu gama da shi lafiya. Dukkanin wannan ayyukan guda biyu muna neman mu gama da su lafiya da cikin yadda Allah tabaraka ta'ala. Don haka don Allah mutane su rinka mana kyakkyawan fahimta. Don Allah in za a yi magana a rinka faɗin alheri zuwa gare mu, ba kuma sheri ba.
Kalamu babu shakka al'umma muna yaudaran kanmu, mun manta cewa Allah ya riga ya yi ma kowa tsarin rayuwar shi tun yana cikin mahaifiyarsa. To amma sai mu ta wahalar da kanmu, mu ce ba ma so mu ga wani da kaza, ba ma so mu ga wani da kaza, bayan kuma arzikin na Allah ne, shi yake rarraba shi ga wanda ya ga dama. Muna fata Allah ya inganta mana imaninmu ya kuma sa mu gama da duniyar lafiya. A madadin abokan aikina da sada ni da ku, Salisu Umar nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode.